Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana Labaran ɗan Larabawa, da shirinmu da ya gabata. Mun tsaya ne a daidai inda muka ce, Mami ta ɗan zaro idanuwa a firgice har hawaye ya fara ciko idanuwanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ayya, baba, me ya samu abokina haka har abin ya kai ga asibiti?" Baba ya ce, "Karki kuka mamin abbanta, ba wani abu ne mai yawa ba sai ɗan zazzaɓi. Ƙila ma malaria ce. Yanzu dai ki koma gida ki masa addu'a, kin ji? Idan suka dawo Amir zai zo ya kirawo ki." A hankali ta jijjiga kanta, jikinta a sanye ta ce, "To baba." Sannan ta juya ta nufi gidansu da ke kallon gidansu Mukarram ɗin, tana share hawayen da ke fita daga idanuwanta. Baba ya girgiza kai yana jin tausayin ganin yadda take hawaye, ya san ciwon Mukarram da rashin dawowar Yasir sun dame ta. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna. Waƙar da ke tashi kenan a matsayin ringin ɗin wayar da ke hannun Ummi ta Daɗi. Duk da bata cikin nutsuwarta, sai da ta ɗaga kanta tana duban fuskar wayar tata. Ba wani suna ke yawo akan allon fuskar wayar ba illa Dini A. A hankali ta ɗaga wayar tana kaiwa kunnanta, da ya sallama da shaƙaƙƙiyar murya ta rashin nutsuwa. Daga can ɓangaren Dina a cikin barkwanci yake cewa da ita, "Yau kuma uwar gidan Yallaɓai ce take amsa wayar? Ina Yallaɓai Anwar ɗin yake, madam?" Ajiyar zuciyarta ta sauke da ƙyar ta buɗe baki ta bashi amsa, ta ce, "Akwai matsala, Shamsuddin." Yanayin da ya ji muryarta sai ya ji wani iri, gashi kuma tana ambata masa matsala. Cikin ƙarfin hali shi ma ya sake magana ya ce, "Matsala? Menene kuma yake faruwa, uwar gidan Yallaɓai?" Ta ja numfashi, hawaye na kuma cikowa a daradaran idanuwan ta masu haske, ta ce, "Yanzu haka muna asibiti, Aslam da Mukarram sun samu tsautsayin haɗari, suna cikin mawuyacin hali." Da ƙarfi Shamsuddin ya ambaci subhanallah, sannan a rikice ya zarce da faɗin, "Ina fatan dai wannan tsautsayin bai haɗa da Yasir ba." Sakato ta yi cikin dukan zuciya, zuciyarta tana kai kawo a kan maganarsa, kafin ta ankara har ya katse wayar, ya barta da sakin baki cike da matsanancin mamaki da ruɗu. A asibitin Dr. Mansur ne ya yi wa Yasir cikakken bayani akan abin da ya faru, sannan ya sanar da shi suna buƙatar za su gwada jininsa, idan ya yi ana son a ɗiba don ƙara wa ‘yan uwan nasa. Take Yasir ya amince, jikinsa na rawa, cike da zakwaɗin son ganin halin da ‘yan uwan nasa suke ciki, ya yi ta roƙon Dr. Mansur akan ya bar shi ya gansu kafin a gwada jinin nasa. Da ƙyar ya amince ya kai shi ya gansu, tunda ya gansu a kwance, samɓal hankalinsa ya masifar tashi, ya yi kansu idanuwansa na kallon su cikin tausayawa. Ya je gaban gadon da Aslam ke kwance ya sa hannu, ya shafi fuskarsa tamkar ya yi magana, ya zuba wa hannun Aslam ido wanda ke karye, tuna an ba shi taimakon gaggawa a nan naɗe hannun nashi. Ƙwalla ta ratso idanuwansa har ta ɗaga kan goshin Aslam. Hannu ya sa ya goge wa Aslam goshinsa. Dr. Mansur ne ya matso ya kamo hannunsa cikin ƙarfafa gwiwa ya ce, "Kar ka dami Yasir, tuni sun farfaɗo sun dawo hayyacinsu ma. Yanzu ma allurar bacci ne musu domin su samu hutu sosai. Abin da nake so da kai, ka ƙarfafa zuciyarka da jikinka, kaga dai zan ɗebi jininka ne. Idan na gwada na samu abin da nake so, ya kamata mu je ka fara cin abinci kafin mu aikin." Da jajayen idanuwa ya dubi Dr. Mansur ɗin ya haɗiye wani abu mai ɗacin gaske wanda ya tokare masa a maƙoshinsa. Cikin dauriya ya ce, "Ba na tare da yunwa, Dr. Mansur. A hanya ta ta dawowa na tsaya a wani restaurant na ci abinci, na sha kuma lemu." "Good, hakan ya yi kyau sosai, Yasir." Dr. Mansur ya ambata yana dafa kafaɗar Yasir ɗin, sannan ya zarce da cewa, "To mu je mana, mu je ka fara aikin namu, za mu gwada ne kafin mu ɗiba." Dr. Mansur ya gaba yayin da Yasir yake bin sa a baya, har suka zo fita Yasir yana waiwayowa, yana duban gadon da Mukarram yake a kwance. A hankali ya jo ya sunkuya ƙasa, Yana kallon fuskarsa da gefenta inda ya kukkuje. Ga gefen kansa nan da ya fashe har an ɗinke masa, tausayinsa ya ƙara kama shi, lallai mai rai ba a bakin komai yake ba. Yasir ya rintsa idanuwansa yana sauke ajiyar zuciya, a hankali ya furta, "Allah ba ku lafiya abokin sahiba." Sannan ya bi hanyar fita, ya bi bayan Dr. Mansur wanda tuni shi ya riga ya fice daga wannan ɗaki. Kimanin awanni 2 Dr. Mansur ya ɗauka a cikin wani irin yanayi da ya kasa rarrabe ƙarya da gaskiya, kafin kuma ya gane tabbas abin da idanuwansa suka gani gaskiya ne ba ƙarya ba ne ba. Ya jima a cikin harkar likitanci kuma ya jima bai ga abin da ya ruɗa tunaninsa kamar yanzu ba. Sharkaf ya jiƙe da uban gumi kamar wanda ya tseren hawan doki, da ƙyar ya iya saita tunaninsa ya haɗa komai ya jingine domin fuskantar abin da ke gabansa, ba tare da tunanin abin da zai je ya zo ba. Ya gabatar da abin da ke cikin zuciyarsa domin ceto rayukan Aslam da kuma Mukarram da ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Ya gabatar da komai bisa ƙa'idar likitanci da shawarar ragowar likitanci ‘'yan uwansa a matsayinsa na ƙwararren likita da ya san abin da yake yi. Ya yi wa Daɗi da Yasir allurar bacci domin kada su fuskanci komai, sannan ya jona wa Aslam da Mukarram jinin da ake buƙata ya fara gudana a jikinsu. Har bayan sallar isha'i Ummi na zaune a reception tana jiran bayani, tunda Dr. Mansur ya janye Yasir bata ƙara ganin su ba. Da ƙyar ta iya miƙewa ta samu ta shiga toilet ɗin asibitin, ta ɗauro alwala ta fito da gabatar da sallolin da suka tsere mata na la'asar da magariba. Sannan ta kawo isha'i ta zauna tana zuba wa yaranta addu'a. Misalin ƙarfe 8:45 na dare tana zaune cikin fargaba da tunani iri-iri ta ji sallama a kanta, ɗagowa ta yi domin tuni ta shaida mamallakan muryoyin da suka yi sallamar. Hayatuddin, Dinbi, Adam da Muktar su ne a tsaye a kanta, kowannensu fuskarsa cike da jimami. Bayan sun gaisa Adam ya fara magana, Dini A ya sanar da mu abin da ya faru. To kin san shi baya ƙasar, shine muka zo mu ga jikin yaran. Kuma muna ta kiran lambar Anwar ɗin amma ba mu same shi ba. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta yi magana cike da rauni da ke tasowa daga zuciyarta zuwa fatar baki. Wayoyinsa suna hannuna, tuni ma na kashe su saboda kar a ta kira. Ni ma kuma har yanzu jiran tsammani nake domin Dr. Mansur shiru bai fito ba tun ɗazu. Ummi ta rufe baki a lokacin da suka hango Dr. Mansur ya nufo su. Har ya ƙaraso gabansu ya bawa Adam hannu suka gaisa, ya gaisa da Muktar da Dinibi, suka tambaye shi jikin yaran, ya tabbatar musu da cewa jikin nasu da sauƙi sosai har ya jona musu jinin ma. Nan da ɗan lokaci ƙanƙani za su farka daga allurar baccin da ya musu, ya kuma tabbatar musu da cewa Daɗi da Yasir na nan asibitin, nan da minti 20 za su fito lafiyar su ƙalau. Sosai suka yi murna da jin haka, yayin da ita kuma Ummi tafi kowa murna da jin daɗi, har murnar ta ma ta kasa ɓoyuwa. Dr. Mansur sai satar kallonta yake yi cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa. Hankalinsa matuƙar tashe yake, duk da haka ya yi namijin ƙoƙari wajen ɓoye hakan a fuskarsa. Mintuna 30 cif suka shuɗe, Daɗi da Yasir suka bayyana. Daɗi yana ganin sa Adam ya wani murmushi da ƙayatar da fuskarsa. Ya kamo hannuwansa yana tsananin fara'a da jin daɗin ganinsa a wajen. Muryarsa ba ta fita sosai ya yi magana. Ya dai abokaina, yaushe kuka zo ne? Wa ya sanar da ku wannan labarin? Hayatuddin ne ya ɗan ɗaure fuska yana basarwa ya ce, in banda a gaban Yasir ne, karmi abin kunya, da na tuna baya ne maka hukuncin abin da kai yau. Yanzu Anwar ka kyauta kenan? Wannan labarin ya faru, ka kasa kiran mu ko a waya ka sanar da mu, mu rasa a bakin wa za mu ji wannan maganar sai a bakin Dini da ma baya ƙasar ga baki ɗaya. Daɗi ya zaro ido cike da mamaki yake faɗi, wai kana nufin Shamsuddin? To shi a ina ya samu wannan labarin da ya faru? Ya aka ya sani? Ni ce na sanar da shi lokacin da ya kirawo ka a waya, kuma wayar tana hannuna. Ummi ta faɗa fuskar ta babu annuri ko kaɗan, kuma Amur take a cushe. Da sauri Daɗi ya je gabanta ya tsuguna yana kallonta. Cikin murya mai jan hankali yana karya wuya tamkar yaro ya ce, karki fushi da ni Halima na. Lokacin da na same su a wannan yanayin gabaki ɗaya ruɗewa ne. Shi sa muka dawo asibiti, ban tsaya na sanar da ke ba, kuma na san baba zai gaya miki tunda ya sani. A gaban shi aka yi komai, ki min uzuri kin ji Ummu Amir? Jin abin da ya ce sai Ummu ta murmushi da rausa kai, da rage muryar ta sosai ta ce, ka manta a gaban babban yaya kake ko? Ka tashi yana kallon ka fa. Daɗi ya yi ƙaramar dariya ya miƙe tsaye, ya kalli Yasir da ke murmushi yana faman sunkuyar da kai, saboda mutum ne mai tsananin kunya ya ce, ina fatan Yasir da ya koyi yadda nake rarrashin ki, domin shi ma ya riƙa yi wa Mimi a duk lokacin da ta zama matarsa. Da sauri Yasir ya nufi ofisin Dr. Mansur yana ƙaramar dariya da sinke kai.
Haka ma Ummi ta kama dariya tana kallon tauraron mijinta. Su kan sami nan Daɗi dariya suke yi wa Yasir, ganin yadda kunya ta saka shi guduwa daga wannan guri. Gabaki ɗayansa suka nufi ofishin Dr. Mansur don yi musu ƙarin haske a kan larurarsa Aslam, har da Adam da Muktar da Denibi. Sai kusan 12 na dare sannan Ummi ta yarda da maganar Daɗi akan ta je, Sami ne mayar da ita gida, in ya so sai ta bar motar tata da ta zo da ita, da safe sai Samun ya dawo ya ɗauka. Ganin tuni su Aslam ɗin sun farka kuma jikinsu da sauƙi yasa ta amince. Daɗi ya ce Yasir ma ya bi ta ya je ya huta tun da bai wani huta ba tun dawowarsa daga Abuja. Idan ya so shi zai kwana da su Mukarram ɗin kawai. Ummi ta so ta gardama, Daɗi ya lallaɓa ta ya ce ya kamata ta je ta kula da Amir saboda zai ji kewar an bar shi shi kaɗai a gida. Haka nan Ummi ta haƙura ba don tana so ba. Ta miƙe ta je ta shafa kan Aslam da Mukarram, ta yi musu addu'a sosai. Haka ma Yasir ya yi wa ‘'yan uwan nasa addu'a yana riƙe da hannayensu, su kam har da murmushin ƙarfin hali tamkar babu ciwa tattare da su. Haka Ummi da Yasir suka tafi gida ba don son ransu ba, suka bar Daɗi a asibitin tare da su Aslam. Lokacin da su Ummi suka koma gida tuna Amir yayi barci, sai dai Asiya ta tabbatarwa da Ummi yawan kukan da Amir ɗin yayi har zazzaɓi ya kama shi, sai da ta bashi paracetamol tukunna. Rungume shi Ummi ta yi a jikinta tana shafa kansa. Barci ya ƙi zuwa idanuwanta, fatanta bai wuce yaranta da take mutuƙar ƙauna su samu lafiya ba. Shi ma Yasir a daren nan bai samu cikakken baccin kirki ba, tunanin ‘'yan uwansa da miminsa da yake ɗokin gani sun cika zuciyarsa. Gashi ko ganin mimin ma bai yi ba saboda abin da ya zo ya tarar a gidan. Washe gari da safe misalin ƙarfe 7, baba na zaune a inda ya saba zama yana lazimi. Ya ja na buga ƙofar gate ɗin gidan. Tashi da hanzari ya isa bakin ƙofar yana tambayar wane ne. Jin muryar alhajin su Mimi ya sa da hanzari ya nufi ƙofar ya buɗe ta, fuskarsa ɗauke da fara'a. Hanya ya bawa alhajin ya shiga cikin harabar gidan. Mimi tana biye da shi a bayansa. Baba yana shirin durƙusawa ya kwashi gaisuwa, da sauri alhajin su Mimi ya bashi hannu don su gaisa, sannan ya tare shi da faɗin, bana son kana durƙusa mana fa. Kaga ka bani hannu kawai mu musabaha kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Cikin kunya baba ya miƙa masa hannu suka gaisa, yana jinjina rashin girman kai irin na wannan tsoho. Alhajin su Mimi ya tambayi baba jikin su Mukarram, shi kuma ya bashi amsa da cewa da sauƙi. Baba ne ya kalli Mimi, wadda ta durƙusa ta gaishe shi har ƙasa cikin ladabi. Bayan ya amsa ya ce, Mimi, har kin tashi da sanyin safiya haka? Ta sunkuyar da kai cike da kunya tana murmushi. Sai alhajin su ne ya dube ta sannan ya kalli baba ya ce, ai tun asuba da ta tashi bata koma ba. Tun jiya da ta dawo take nana ta mana rashin lafiyar Mukarram ɗin. To da yake a gaje na dawo sai na ce ta bari da safe sai mu zo mu duba jikin nasa. To kuma tun asuba take ta bi na akan mu taho, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Daman jiya ko cikakken bacci ma bata yi ba. Baba ya murmushi ya ce, Allah sarki Mimi, ai dole ta damu da rashin lafiyar abokinta, musamman da ya kasance lamarin babba ne, dan a asibiti ma suka kwana. Tsautsayi ne ya afka wa Aslam da shi da Mukarram ɗin wallahi. Jiya muka tadda su a yashi akan titi cikin jini, ba mu san musabbabin afkuwar wannan lamari ba. A rikice Mimi ta ɗago kanta jin kalaman baba, tuni ƙwalla ta cika mata idanu, hawaye ya fara zubowa. Shi kansa alhajin su Mimi ɗin cike da tausayawa da jimami yake faɗin, subhanallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ban ji daɗin wannan al'amari ba. Allah ya ba su lafiya, Allah ta shi kafaɗin su. Baba ya riƙa amsawa da amin alhaji. Sannan ya dubi Mimi ya ba ta haƙuri da faɗin, jikin nasa akwai sauƙi fa Mimi. To ina Yasir ɗin yake? Cewar alhaji yana tambayar baba. To bari na kira maka shi, yana cikin gida shi da madan ɗin. Tun jiya da daddare suka dawo amma sun baro 'yan labai a can. Baba ya faɗa hakan tare da nufar cikin gidan don kirawo Yasir ɗin. Jin kaɗan Yasir ya bayyana sanye da jallabiya mai wando bulu mai turuwa sosai. Kasancewar fari ne shi tas sai kayan suka dace da fatar jikinsa. Fuskarsa ɗauke da wadatacciyar fara'a da ta ƙara haskaka shi. Sajensa ya kwanta lif a fuskarsa sai sheƙi yake. Tunda ya doso su Mimi take ta kallon sanyin idaniyarta ƙasa-ƙasa har ya ƙaraso gabansa shi ma yana satar kallanta. Ba don idanuwan alhajinsu da ke wannan wuri ba da ya zuba musu idanuwa, da ya zuba mata idanu ya more wa kallon abar ƙaunarsa. Sai dai shi ɗin akwai kunya da girmama manya. Sosai ya durƙusa ya kwashi gaisuwa wajen alhajin. Alhajin ya masa jajen abin da ya faru tare da yi masa addu'ar Allah ya kiyaye gaba. Sannan ya wasu Mukarram addu'ar samun sauƙi, ya tabbatar wa Yasir a lokacin zai je ya shirya domin ya je ya gano lafiyar tasu da yanayin jikin nasu. Daɗi Yasir ya ji akan kulawar da alhajin ya nuna akan ahalinsa, yana jin tsohon a ransa domin ɗingimemiyar kyautar da ya masa. Kyautar kuwa bata wuce ta auren Mimi da.
Da ya tabbatar ya bashi ba, domin ko ya san ya dace da mace ta gari. Alhaji ya dubi Mimi yana faɗin, "Mimi, bar na je gida na shirya. Ki shiga ki gaida umman taku, in ya so sai ki zo ki shirya mu je gano jikin abokin naki da na Aslam ɗin." Ta amsa da to. Ganta sun kuya har lokacin jikinta a sanye yake. Alhajin ya hanyar fita yana ɗaga baba hannu, wanda tuni ya koma mazauninsa ya ci gaba da jan tasbaha. Sai da Yasir ya ga ficewar alhajin, sannan ya matso kusa da Mimi yana leƙen fuskarta cikin shauƙin so, ya ambaci sunanta da wani salo. "Mimi na," ya wani ja ƙarshen sunan yana maƙale murya sosai. Ta ɗago kanta ta ɗan kalle shi, ya ga hawaye a idanuwanta. Nan da nan ya ji hankalinsa ya tashi, ya tsira wa fuskar ta idanu cikin kasalalliyar murya ya ce, "Na fito da marmarin ganin ki, Mimi na, don Allah kar hawayen nan naki su zubo mana, domin za su ƙuntata ruhina. Menene Mimi? Me kike so?" Ta sa hannu tana murje idanuwanta don ta hana hawayen fitowa, bisa ga umarnin da jarumin zuciyarta ya bata, kafin kuma cikin muryar shagwaɓa ta magana. "Ina son ganin abokina ne." Yasir ya lumshe idanuwansa a hankali ya buɗe su, ya sauke ganinsa akan kyakkyawar fuskarta, yana murmushi ya ce, yanzu duk ɗokin da Yasir yake yi na ganin Miminsa, ashe ita Mimin ba ta ɗaukin ganinsa, sai ɗaukin ganin abokinta kenan. Ta ɗan cuno baki gaba tana hararsa cike da shagwaɓa ta ce, "Shi ya Yasir ai bai damu da Mimi ba. Jiya Mimin ta zaman jiran shi ya haƙi zuwa ta gan shi. Shin ya Yasir ya san ku ko bacci Mimi bata samu a daren jiya ba saboda kewar shi?" Ya bi ta da kallo cike da shauƙin baki a sake, murmushi bai gushe a kan ƙayatacciyar fuskarsa ba. Maimakon ya bata amsa, sai ya jefo mata da tambaya. Idan har Mimi bata san abin da ya dakatar da Yasir zuwa gare ta ba, anya kuwa za a zatar wa Mimi yawan shauƙinta na son ganin abokinta ya kai intaha? Da ya kasake tana sallalibo amsar da za ta bashi, sai dai bai bata damar hakan ba. Ya zarce da cewa, "Kuma ina son Mimi ta sani cewa yawan shauƙin da Yasir ya ɗebo na son ganinta ko kwatankwacin nata ma bai yi ba idan za a gwada a mizanin soyayya. Sai dai wani abu da Allah ya ƙaddaro, tilas Yasir ba dan ya so ba ya haƙura da ganinta a jiya. Amma ga saƙo mai girma zuwa ga Mimi wanda zai wanke mata zuciya. A faɗa wa Mimi cewa Yasir yana santa." Ta limshe idanu tana sakin ajiyar zuciya domin ta ji daɗi, kafin ta sa hannayenta ta rufe fuskarta rub saboda kunya. Sannan cikin sanyin murya ta magana, "Madalla da ya Yasir mai fasaha shirya zantuka masu tsuma zuciya." Tana jirewa ya bata amsa da cewa, "Madalla da Mimin yaya Yasir mai fasihiyar ƙwaƙwalwa da ke saurin ɗaukar karatuttuka." Cikin kyakkyawan murmushi ya nuna mata hanya tare da sake faɗin, "Mu je ki gaida Ummi ko don ki samu zuwa ganin abokin naki da kike ɗaukin gani." Ta wuce gaba ta fara tafiya a hankali, yayin da ya yi ƙoƙarin jerawa da ita yana nanata mata kalaman ƙauna har suka ƙule. Baba da ke zaune a gefe ya bi su da kallo cikin burgewa, yana addu'ar Allah ya mallaka musu junansu, domin sun yi matuƙar dacewa da juna. Su ɗin dukkansu suna da hankali da kuma cikakkiyar nutsuwa. Mimi ta kasance ya guda ɗaya tal a wurin mahaifinta, haka nan ma mafi soyuwa a cikin zuciyarsa, musamman da ta kasance ta yi rashin mahaifiyarta a ranar da aka haife ta, kuma sannan ya samu haihuwar Mimi a lokacin da ya fidda rai da samun haihuwa bayan shekarunsa sun yi nisan zango. Lokacin da matarsa Asma'u ta samu cikin Mimi, ba ƙaramar murna ya ba, don har da kukan farin ciki ya yi sadaka da kyauta mai ɗimbin yawa. Ba shi da buri illa ya ga jininsa a wannan doron duniya. Sosai yake lallaɓa Asma'u, wadda ita ma farin cikinta ba shi da misali akan wannan ciki da ta samu. Ashe Allah tuni ya rubuta ba za ta rayu da abin da za ta haifa ba. A ranar da Asma'u ta haihu, a ranar ta koma ga mahaliccinta bayan jini ya balle mata. Ta tafi ta bar mijinta da kyakkyawar ɗiyarta da ta haifa. Mijinta ba ƙaramin gigita ya da ruɗani a dalilin mutuwar tata ba, ya yi kuka mai yawa tamkar idanuwansa za su zagwanye, musamman idan ya dubi jaririyar, sai zuciyarsa ta ƙara rauni. Sunan Asma'u ya maida kan jaririyar, shi yasa ya ambace ta da Mimi. Mimi ta taso cikin kulawa da tarbiyya ta gari, mahaifinta na matuƙar nuna ƙauna da kulawa sosai a gare ta, amma hakan bai sa ta sangarce ko tarbiyyarta ta lalace ba. Tun tana ƙaramar ta mahaifinta shi ke mata komai, shine ya rene ta har ta girma. A lokacin danginsa suka hura masa wuta kan yayi aure, da farko ya so ya gardama dan a ganin shi ba zai samu mace mai tarbiyya da sansa da gaskiya tamkar marigayiya Asma'u ba. Da ƙyar dai ya amince ya samu matar aure mai suna Hauwa ya aura.
Kuma cikin ikon Allah ya samu dacewa da samun mace ta gari mai kima da biyayya ga mijinta, kuma ta karɓi Mimi hannu biyu ta riƙe ta a matsayin ‘ya, babu tsangwama da cin zali. Hakan yasa ya ji daɗi sosai tare da yi wa Allah godiya. Ita ma kuma Mimin bata ɗauki Hauwa a matsayin matar uba ba, ta riƙe ta a matsayin uwa mahaifiya, tana yi mata ladabi da biyayya sosai. Mimi ta saba da gidansu Mukarram ne saboda ajinsu ɗaya a makaranta, kuma tana shiga ne Yasir yana koya musu karatu tun tana ƙaramarta har ta fara girma, inda shakuwa mai ƙarfi ta wanza tsakaninta da Yasir har ta rikide ta koma soyayya, har kowa ma ya fuskanci haka. Mahaifinta kuma ya amince da hakan yayin da yi wa Yasir kyautar auren Mimi saboda ya yaba da hankalinsa da kuma tarbiyyarsa. Allah shine ya kagi cuta kuma shine ya samar da sauƙi a lokacin da ya jarrabi bawansa da wata larura. Hakan ce ta kasance da su Aslam da Mukarram, waɗanda cikin kwana ɗaya da samun tsautsayin Allah ya nufa jikinsu ya sauƙi sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba wanda sai a hankali. Gabaki ɗaya halin zaune suke a ɗakin da aka kwantar da marasa lafiyan tuni Ummi da Yasir suka bayyana, kuma sun zo sun tarar da jikinsu Aslam ya yi sauƙi sosai. Hakan ya sasa farin ciki mai yawa a zukatansu. Lokacin da alhajin su Mimi da Mimin suka zo, ya ji daɗin ganin yaran tamkar ba majinyata ba, sun yi fes da su, sai ɗan ragowar raunukan da ke jikinsu, sai kuma hannun Aslam da yake a nannaɗe, shi kuma Mukarram an masa ɗinki a kansa. Yallaɓai Anwar ya ji daɗin zuwansu, ya yi murna sosai. Bayan Alhaji ya duba jikin nasu sai ya masa sallama don tafiya, amma sai ya bar Mimi a nan saboda yadda Mukarram ya damu akan abarta, za su tafi tare da su Ummi idan za su koma gida. Ba ƙaramar murna Mukarram ya ba da Alhaji ya amince. Tsabiyawar ya shiga zuba Mimi surutu, suna hira kan karatunsu. Ita dai Mimi bata cika magana ba saboda tana jin nauyin surukarta. Ga kuma Yasir da ke zaune a wajen yana kallon su ita da Mukarram yana murmushi. Maganar da Mukarram ya faɗa ita ce ta dawo da hankalin duk wanda ke ɗakin kansa, don kuwa duban Mimi ya ce, "Ƙawa, kullum ne sallah idan zan yi addu'a sai na ce Allah ya nuna min ranar da zan ga auren ku ke da babban yaya, amma sauran kaɗan ya Aslam ya zama ajali na ajiya." Tun kafin Mimi ta bashi amsa har Daɗi da ke zaune kusa da Ummi ya magantu. "Aslam ya kusa zama ajalinka kuma Mukarram, ta yaya ɗan uwanka zai kasance ajalinka?" Idanuwan Mukarram suka ciko da hawaye, cikin rawan murya ya ce, "Daɗi, ya Aslam baya tausayi na balle ya tausaya wa kansa. Jiya gudun da ya riƙa yi da mu a mashin ya wuce hankali Daɗi. Roƙonsa fa na ringa ya daina gudu amma ya banza da ni, ya ma ɗauki abin wasa. Zuciyata ta riƙa bugawa, jikina na rawa, ina masa magiya amma ya ƙi saurare na. Ni ba zan sake hawa mashin ɗinsa ba, Daɗi, na rantse ni ya tsoratar da ruhina sosai." Kallon da Daɗi yawa Aslam shi ya saka shi saurin sunkuyar da kai alamun rashin gaskiya. Shi kansa tuni ya fara nadamar abin da ya aikata ɗin, tun daga shi ya janyo musu tsautsayin zuwa asibiti. Ya san ya cutar da kansa, ya kuma cutar da ɗan uwan nasa Mukarram. Yana shirin ba da haƙuri ya ji muryar Daɗi cikin ɓacin rai ya fara magana. Masu sauraro, za mu dakata nan sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da kuwa Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.